Bayan labaran duniya za mu nufi Najeriya, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci Majalisar Tattalin Arziki, National Economic Council, a ƙarƙashin jagorancin mataimakinsa Kashim Shettima ta zakulo hanyoyin da za su taimaka a sassauta raɗaɗin da talakawan Najeriya ke ɗanɗanawa sakamakon janye tallafin mai. Muna tafa da hirar musamman game da hanyoyin magance matsalar kwacen waya da ta zama ruwan dare a jihohin arewacin Najeriya. Sannan sai rahoto na musamman kan takun sakar da aka shiga a jihar Filato bayan da sabon gwamna ya dakatar da shugabannin ƙananan hukumomi daga aiki. Kamar kowace ranar Alhamis, Abdulwahab Muhammad zai shigo da labarin wasanni, amma waɗannan duka sai bayan kun sha labarai.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. An kai wani harin bam a wani masallaci a lardin Badakhshan da ke arewa maso gabashin ƙasar Afghanistan a yayin bikin tunawa da mataimakin gwamnan lardin na Taliban jiya Alhamis, wanda aka kashe a wani hari da ƙungiyar IS ta kai a makon nan. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Afghanistan ƙarƙashin jagorancin Taliban ta sanar a shafinta na Twitter cewa fashewar da ta faru a babban birnin lardin Faizabad ta yi sanadin mutuwar mutane 11 tare da raunata wasu fiye da 30. Shugaban yaɗa labarai na yankin Mu'azuddin Ahmadi ya shaida wa VOA ta wayar tarho cewa tsohon shugaban 'yan sandan Taliban na lardin Baghlan na arewacin ƙasar da ke kusa shi ma yana cikin waɗanda suka mutu. Shaidu sun ba da rahoton cewa fashewar mai ƙarfi ta yi sanadin salwantar rayuka da dama da masu ibada a cikin masallacin da ke cike da cunkoson jama'a da ake fargaba adadin waɗanda suka mutu ya zarce haka. Babbar tashar labarai ta Afghanistan mai suna Tolo News ta bayar da rahoton cewa an kai akalla gawarwaki 15 da kuma wasu kimanin 50 da suka samu raunuka zuwa babban asibiti a Faizabad. Gwamnatin Amurka ta ce ta dakatar da tallafin abinci ga ƙasar Habasha bayan gano cewa ana karkatar da kayan abinci daga mutanen da suke buƙata. Hukumar Raya Ƙasashe ta Amurka wato USAID ta sanar da dakatar da aikin a wata sanarwa da ta fitar jiya Alhamis. Sanarwar ta ce bayan nazari da aka yi a duk faɗin ƙasar, hukumar USAID ta yanke shawara tare da haɗin gwiwar gwamnatin Habasha cewa ana haɗa baki wajen karkatar da tallafin abincin. Ba za mu iya ci gaba da rabon tallafin abinci ba har sai an yi gyare-gyare. Dakatarwar za ta iya shafar miliyoyin 'yan Habasha da suka dogara da tallafin abinci a daidai lokacin da ake fama da fari da hawa farashin kayayyaki da kuma sakamakon yaƙin da aka yi a arewacin yankin Tigray. Nan take dai babu wani martani kai tsaye ga sanarwar USAID daga jami'an Habasha. Shugaban Amurka Joe Biden zai karɓi bakuncin shugaban ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO Jens Stoltenberg domin tattaunawa a ranar Litinin, yayin da goyon bayan Ukraine ke kan gaba a ajanda gabanin taron NATO da za a yi a watan gobe. Ofishin shugaban ƙasa Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya faɗa jiya Alhamis cewa ya yi magana ta wayar tarho da shugaban Rasha Vladimir Putin game da ziyarar da tawagar shugabannin Afirka za su yi a Ukraine da Rasha, waɗanda ke neman taimakawa wajen warware rikicin. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗa jiya Alhamis cewa ya ziyarci yankin Kherson, inda dubban mutane ke fama da bala'in ambaliyar ruwa sakamakon lalata madatsar ruwan Kakhovka. Zelensky ya wallafa wani faifan bidiyo a shafinsa na Telegram na ganawarsa da jami'ai, kuma ya ce sun tattauna batun ficewa da maido da yanayin mahalli na yankin da yanayin sojojin yankin. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sakataren harkokin wajen ƙasa Amurka Antony Blinken ya faɗa jiya Alhamis cewa idan aka yi batun fatattakar ƙungiyar IS, har yanzu ba a gama yaƙin ba. Da yake magana a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya a farkon taron ministocin ƙungiyar ƙasashe 80 na haɗin gwiwa don kakkaɓe IS, Blinken ya ce ƙungiyar ta samu galaba akan ƙungiyar a Iraki da Siriya, inda suka kashe shugabanninta da kuma hana manyan hare-hare. Amma Blinken ya bayyana fannoni da dama da aka mayar da hankali wajen cimma abin da ya kira kawo ƙarshen ƙungiyar IS. Ya sanar da wani buri na alƙawura na dala miliyan 600 don taimakawa shirye-shirye a Iraki da Siriya don magance yankunan da mayaka ke amfani da su wajen ɗaukar mayaka, ciki har da kuɗaɗe don ayyukan zamantakewa da tabbatar da hukunta masu aikata laifuka. Daga ƙarshe, Wata kotu a ƙasar Japan a jiya Alhamis ta ce dokar hana auren jinsi ɗaya ya dace da tsarin mulkin ƙasar, amma ta nuna damuwa kan mutuntawa da kuma haƙƙoƙin ma'auratan. Hukuncin da ya gaza tsammanin masu fafutuka, amma har yanzu ana ganin ci gaba ne. Hukuncin da kotun gundumar Fukuoka ta yanke ya zo ne mako guda bayan da wata kotun gundumar ta ce haramta auren jinsi ɗaya bai dace ba, wanda ke ƙarfafa fatan samun sauyi a tsakanin al'ummar LGBTQ a ƙasar Japan. Ƙasa ɗaya tilo daga cikin ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki a duniya, wato G7, da auren jinsi ba shi da kariya ta shari'a. An zartar da hukunce-hukunce biyar kan auren jinsi a Japan cikin shekaru 2 da suka gabata. Biyu sun ce haramcin ya saba kundin tsarin mulki, da ya ce ba haka ba ne. Biyu kuma, ciki har da na jiya Alhamis, sun tabbatar da haramcin, amma sun nuna damuwa kan haƙƙoƙinsu. Wata kotu a Tokyo a bara ta amince da haramcin, amma ta ce rashin kariya ta shari'a ga iyalai masu jinsi ɗaya tauye haƙƙinsu ne.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai fagen rahotanni. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci Majalisar Tattalin Arzikin Najeriya, National Economic Council, a ƙarƙashin jagorancin mataimakinsa Kashim Shettima da ta yi aikin fito da matakan takaita raɗaɗin da al'umma za su fuskanta a sanadiyar janye tallafin man fetur a ƙasar. Shugaban ya bayyana hakan ne bayan ganawa da kamfanoni masu zaman kansu, waɗanda suka sha alwashin ba da gudunmuwar motocin safa-safa 100 domin jigilar ma'aikata. Wakilin Muryar Amurka a Abuja, Umar Faruk Musa, ya tuntuɓi Alhaji Zarma Mustapha, mataimakin shugaban ƙungiyar kamfanin mai na Ipman, domin jin ƙarin bayani.
Mu a zaman mu na independent marketers muna ƙoƙarin mu ma mu ga irin abubuwa da za mu iya tsarawa da zai kawo sauƙi wa al'umma a wannan regulation da gwamnati ta yi announcing. Wannan abu za mu yi shi ta wajen tabbatar da cewa gidajen manmu sun samu kaya yadda ya kamata a farashin da ya kamata, ba tare da an samu karanci na mai ɗin yanayin yadda yake faruwa a yau akwai mai, gobe ba mai. Za mu tabbatar cewa mu ma mun shiga cikin process na importation ɗin, mun tabbatar da wadatan mai zai bayyana ba tare da an samu yawan scarcity a ƙasar ba.
Shugaba Tinubu ya umarci majalisar gudanar da tattalin arzikin ƙasa cewa ta zauna don ta fito da matakai na ba da tallafin da za a yi wa al'ummar Najeriya a sauƙa musu raɗaɗin ƙarin farashin mai da ya fara aiki a cikin ƙasar. Ku a matsayinku na independent market, wato masu kamfanonin mai masu zaman kansu, ya za ku yi, wani abu kuke fatar ku ga gwamnati ta yi domin kuma a sa ku cikin wannan tsarin kuma ya zo daidai da tunaninku?
Mu ma muna kan tattaunawa yanayin yadda za mu ba da gudunmawa wa gwamnati wajen tabbatar da cewa al'amura na sifiri a ƙasa an kawo wasu abubuwa da za mu iya bayarwa kuma da zai taimaka da sauƙawa al'umma wajen bukatunsu na sufuri a ƙasa gaba ɗaya, kamar yanayin yadda major marketers suka yi. Sun yi alkawari za su ba da mota 50 bus bus manya-manya wanda yake amfani da compressed natural gas. Maimakon mai, wannan motocin tana amfani da iska gas ta yi aiki kamar 50 zuwa 100 a yanzu kari na farko za su bayar, kuma za su ci gaba da ba da irin wannan motocin saboda a sauƙawa al'umma har harkokinsu na sufuri.
Kana ganin burin nan zai kai ga a rage farashin mai a gidajen mai idan tafiya ta yi tafiya, ga misali?
Eh, farashin za ta iya sauka tunda yake abu ne wanda yake an yi shi bisa yanayin yadda kowane ƙasa take yi a yanzu. Abin da nake nufi, kowane ƙasa, yawancin ƙasashe yanzu da suke da mai ko wanda ba su da mai, yawanci sun cire tallafin mai da suke bayarwa. Kasuwa ce take tabbatar da yanayin yadda farashin mai ya kamata ya zama. To ina ganin bi izinin layi, yanayin yadda abubuwa suka fara tafiya, in za mu shiga dukkan mu ga cewa mun samu kaya yadda ya kamata, da kasuwan zai zo ya kasance kayan ma zai zo ya wadata in son cewa da farashin Zai sauka fiye da yadda mutane suke tsoron abin zai ci gaba da yin sa ba. Ina ganin ba zai kasance haka ba.
Mataimakin shugaban ƙungiyar kamfanin Ipman, Alhaji Zarma Mustapha kenan a tantaunawarsa da Umar Faruk Musa a Abuja. Wani bakon al'amari da ke ƙara samun gindin zama a arewacin Najeriya shine kwacen waya a hannun jama'a, inda matasa kan yi amfani da makamai don tafka ta'asa. Jihar Kano na daga cikin jihohin da wannan matsala ta fi kamari duk da matakan tsaron da hukumomi ke cewa suna ɗauka. A wata hira ta wayar telefon da abokin aiki Muhammad Hafiz Baballe, Eya Komodo Tijjani Baba Gamawa mai ritaya ya gargaɗi iyaye da ma al'umma baki ɗaya akan maganar tarbiyyar yara, kamar yadda mashara'anta ke da alhakin kiyaye doka don magance wannan ƙalubale da ya addabi al'umma.
To, wannan gaskiya ne, wannan abu ya zama annoba musamman a jihohinmu na Arewa. Dalili kuwa shine a kulliyomin matuƙar iyaye ba za su yi tarbiyya ga 'ya'yansu ba, a kullum sukan ba su kara zube, ba su damu da abubuwan da suke ba, ba su damu da ma'amala da irin abokan da suke tare da su ba. Wayannan abubuwa dole ne su ci gaba da lalacewa da gurɓacewa a cikin al'ummarmu da kuma samarinmu masu tasowa. Na biyu shine rashin wato jama'a sukan ga mutane na laifi, ba su so su je su sanar da jami'an tsaro akan irin abubuwan da suka gani, saboda suna ga in suka yi haka a za a ce su suka yi rahoton wane ko kuma a ɗan gidan wane ne, saboda haka muka bar abubuwa suka lalace. Na biyu, na uku shine dole ne kotunoninmu, wato wuraren da mutane yayin da jama'an tsaro suka kama wa'annan mutane, suka tantance, suka san sun yi laifi, suka kai su kotu, to kamata ya fa kotu ta tsaya, kuliya ya tsaya ya aikinsa. Amma akasi abubuwan da ake samu shine a yayin da aka samu wayannan mutane suka yi abubuwa ba daidai ba, aka kai su wurin 'yan sanda, 'yan sanda suka tantance, jami'an tsaro suka kai su kotu, abin da zai baka mamaki shine sai ka ga an ɗauki lauya a bisa ƙarya da rashin gaskiya. A gobe sai ka ga wannan yaro akan titi an ba da belinsa. A baya ma dai ka ji cewa a magana ta riga ta lalace.
Eya Komodo Tijani Baba Gamawa mai ritaya kenan a hirarsa da abokin aiki Muhammad Hafiz Baballe. Sai kuma rahoton musamman wanda a wannan mako Zainab Babaji ta haska fitila kan takun sakar da ta taso a jihar Plateau, bayan da sabon gwamnan jihar ya kori shugabannin ƙananan hukumomi daga aiki. Matakin da suka ce da sake. Ga ƙarin bayani a rahoton da ta turo mana daga Jos.
A duk lokacin da aka yi sauyin mulki, gwamnatoci kan yi alkawura wa jama'a kan irin sauye-sauye da za su aiwatar don yin gyara kan abin da suke gani kamar kurakurai ne da gwamnatocin da suka gabata suka tafka. A jawabinsa yayin da yake karɓar mulki, gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya bayyana cewa jihar Plateau na da ɗimbin bashi a kanta wanda ya kai har naira biliyan 200, inda ya ƙara da cewa ɓangarorin lafiya, ilimi da duk sauran sassa na buƙatar ɗaukin gaggawa.
The state is presently under a huge debt burden of over 200 billion naira.
Kwanaki 2 bayan waɗannan kalamai, kwatsam sai gwamnan ya amince da buƙatar da majalisar dokokin jihar ta aike mishi na ya dakatar da shugabannin ƙananan hukumomin jihar 17 don ba da damar gudanar da binciken yadda kuɗaɗe ke shiga da fita a ƙananan hukumomin. Hakan bai yi wa shugabannin ƙananan hukumomin daɗi ba, inda nan da nan suka garzaya kotu don kare haƙƙinsu. Honorable Miscom Alex Nantuan, shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi reshen jihar Plateau, ya ce gwamnati bata ba su zarafi su tattara bayanai da za su gurfana a gabanta ba.
A dokance gwamnati ba ta da yanci ta cire mu a wannan wurin. Wa'anda suna da yanci su cire mu shine legislative arm namu, su ne za su iya cire mu. An cirewan yana da tsari da za a bi kafin a iya cire mu. A dokance har yau mu ciyamomi ne. Don a dokan Najeriya, constitution na Nigeria da kuma law na House of Assembly wanda suka bayar, ba wani abu da ake kira sunanta suspension. Za mu bi abin a ta fannin kotu, abin da kotu ta ce Shi za mu amfani da.
Shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin jihar Plateau kenan, Miscom Alex Nantuan. Dakatar da shugabannin ƙananan hukumomin don binciken kuɗin ya kuma shafi ɗaukacin kansilolin jihar, wanda suka ce duk da shike ba su samu takardar dakatarwa ba, amma tun da gwamnati ta ce ta dakatar da harkokin ƙananan hukumomi ne, to suna zaton ya shafe su, don haka suke neman bayani daga gwamnati. Shugaban ƙungiyar kansilolin Najeriya reshen jihar Plateau, Honorable John Dashe, ya ce gwamna ya ba su mamaki.
A matsayin shi na gabna wanda yana wakilce jama'an Plateau State, mun gan cewa ya yi awa 48 sai fara rushe-rushe har da structures ɗin Plateau State local government structures. Mu kuma mun ga ba daidai ba ne. Lokacin da Lalong ya zama gwamna na Plateau State, Lalong ya bar su har zuwa wata 3 kamun ya ɗauki wani kwararren mataki a kansu. Yanzu muna tambayansa ne ya karanta mana dalilin da ya sa ya ce ya suspending local government, all the political structures.
Shi ma shugaban ƙungiyar jagororin majalisun ƙananan hukumomi a jihar Plateau, Honorable Moses Dachun Dadon, ya ce akwai matakai da ake bi wajen aikewa da saƙo wa majalisa.
State House of Assembly, muna so mun tambaye su, why ne daga local government ya kawo kara da cewa an yi sace-sacen kuɗi a local government? Na biyu, idan akwai mutumin ta kai ma State House of Assembly, State House of Assembly a kan dokanta za ta yi communication with legislators da suna karman hukuman da ga matsalan da muna da shi, amma ku ku duba, ku yi bincike. Bayan mun yi bincike, in mun samu akwai damuwa, ba su ba ne ma za mu kai musu letter. Bayan mun samu akwai damuwa, akwai abin da ana kira notice of impeachment for misappropriation. Then a cikin kwana 3 za mu ba ma shi chairman ɗin. A cikin bincikenmu, legislators na local government, ga abin da mun yi. Don za mu sake bashi kwana 7 sai ya ansa abin da mun rukuta a kan shi muna nema. A bayan kwana 7 za mu copy ma State House of Assembly. Then in 2 months za su duba, sai su ma su dawo mana, then za mu impeaching chairman. Mu ne muna da haƙƙi na cikin chairman that is elected a local government, ba State House of Assembly.
A shekara ta 2015 da tsohon gwamnan jihar Plateau Simon Lalong ya karɓi mulki a hannun Da Jonah Jang, shi ma ya sauke dukkan shugabannin ƙananan hukumomi da kansilolinsu. Lamari kenan da lauya mai zaman kansa Barista Yakubu Sale Bawa ya ce abin da mamaki yadda lauya da ya san doka zai ɗauki irin wannan mataki.
Duk da yan APC ne, shi yana PDP. Shugaba na kowa ne, ba a nan da ka zama shugaba baka da bambancin jinsi ko addini ko kuma wani wata siyasa. Kai naka na ka tsaya akan gaskiya, ka aikata gaskiya. Kuma duk da aka yi wannan abin, aka tsaya aka duba, ai kusan lokacin su ma ya kusa ya karatowa za su sauka. To abin da za ka yi, ka bi kan doka, amma wanda ba ma ka fara aiki da su ba, amma an kila an kai gulma, an zuga su, an zuga cewa ba za su bashi gwamma ba, shikenan ka ɗauki mataki. Amma ko da haka ɗin ne, ai ba daidai ba ne ka yi, dole ka yi abin da doka ta ce, musamman matsayin shi na lauya.
A jihar Nasarawa kuwa dambarwa aka samu bayan da majalisar dokokin jihar ta rabe biyu, inda dukkan ɓangarorin suka zaɓi kakakinsu. Yayin da Honorable Daniel Oga Ogazi ya ce sun bi doka wajen zaɓe da rantsar da shi a zama kakakin majalisar, tuni ya fara zaman majalisa da mambobi 13 daga cikin 24 da ke faɗin jihar.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah Ubangiji mai iko mai komi. An yi zaɓen kakakin majalisa bisa ga saƙon gauna zuwa ga majalisar jihar Nasarawa. Mun kadamar da aikinmu bisa doka.
A yayin da kuke wannan rantsarwa, akwai wani ɓangaren da suka yi rantsarwa har sun je sun ga gwamna.
To hajiya, su sun san doka, gauna karan kanshi ya san doka. Mu ma muna ji ne kamar yadda kin ji cewa akwai wasu da sun zama a wani guri. To ke ma kin ji sun zama a wani guri ne ba a majalisa ba. Doka ba za ta yarda da wannan zaman ba. To kenan duk wani abin da suka yi ba ka'ida ba ne, ba su bi doka ba.
Honorable Daniel Oga Ogazi kenan da ke ikirarin zama kakakin majalisar dokokin jihar Nasarawa. Mambobi 11 ne suka goyi bayan zaɓen Honorable Ibrahim Balarabe Abdullahi a matsayin kakakin majalisar, wanda ke da goyon bayan gwamnatin jihar, don haka shine ya fara kai kansa fadar gwamnatin jihar Nasarawa bayan rantsar da shi. Mamba mai wakiltar Kiyana a Majalisar Dokokin Jihar Nasarawa, Honorable Muhammad Adamu Omadefu, ya ce sun gudanar da zaɓe bisa tsarin doka.
Mutumin da mai yin doka ne bai kamata a ce ya bijire ma doka yana abun da ya ga dama ba.
Kenan kuna da majalisu guda biyu kenan?
A majalisa ɗaya ne. Kundin tsarin mulkin ƙasar nan ai ta ce clerk shi ne zai rantsar da speaker, speaker ya rantsar da 'yan majalisa. Clerk ɗin nan guda biyu da muke da clerk da deputy clerk, dukkan su suna tare da mu. Letter na proclamation na gwamna ya tura ma clerk, clerk ya zo ya reading mana on the floor. Duk wani hanyoyi matakan mun bi su. Su kuma fa waye rantsar da su?
To yanzu dai shi Honorable Abdullahi Balarabe shine kakakin majalisar dokokin.
Shi ne kakakin majalisa zaɓaɓɓe, ba wanda aka zaɓa da wani ɗan kan titi ba.
To sai dai barista Yusuf Shehu Usman ya ce matakin da 'yan majalisar suka ɗauka karan tsaye ne ma dokar ƙasa.
Zaɓe ne da aka yi shi ta tafarkin doka ba ta ɓangaren duka guda biyu, domin duk sun keta ka'ida.
To ya kake ganin kamar wannan zai shafi gudanar da harkar majalisa, tunda kusan za a ce an fara kenan kuma an fara da wannan dambarwa?
Ko kin ga yanzu in majalisar za ta zauna, ba za su zauna ba cikin lumana. Inda kuma ba a sami lumana da kwanciyar hankali a majalisa ba, ina ji da gudanar da ayyukansu ba zai tafi daidai ba. Waɗanda za su ɗauki wahalan wannan su ne waɗanda suka zaɓi membobi da suka tura wurin.
To daga ƙarshe yaya za a warware wannan takaddama?
Su 'yan siyasan su dawo da baya, su haɗa kansu su nemi maslaha.
Masana na ganin yadda masu riƙe da madafun iko ke sanya baki a harkar majalisa da ya kamata tana cin gashin kanta shi ke janyo rikita-rikita wajen zaɓen shugabannin majalisar, wanda a lokuta da dama ke zamewa musabbabin haddasa gaba da ƙiyayya da kan shafi yadda majalisar za ta gudanar da ayyukanta na yin dokoki da za su amfani jama'a. Daga jihar Benue kuwa, manyan abubuwan da sabon gwamnan jihar Reverend Father Hyacinth Alia ya fara su ne na soke duk ma'aikata da gwamnatin Samuel Ortom ta ɗauka dab da kammala wa'adinta. Gwamnan ya kuma umarci duk waɗanda suka yi ritaya a aiki suke kuma riƙe da mukamansu da su fice, yayin da waɗanda ya kamata su yi ritaya su gaggauta rubuta takarda su tafi hutun ritaya. Gwamnan na Benue, Reverend Father Hyacinth Alia, ta bakin hadiminsa Tersoo Kula, ya jaddada yin garan bawul a tsarin aikin gwamnati don tsabtace shi. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Nigeria.
To a gaida Zainab Babaji, kada a shafa, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. A jamhuriyar Nijar za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5 na zangon FM. Baya ga haka, a koda yaushe kuke so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga Abdulwahab Muhammad da labarin wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Assalamu alaikum, da fatan mai saurare na cikin ƙoshin lafiya. Yau ma kamar kowace Alhamis, Allah Maɗaukakin sarki ya bani dama da kuma masu sauraron na gidan rediyon sashen Hausa Muryar Amurka daidai wannan lokaci da muke watso muku labaran wasanni. Cikin labaran za ku ji sunayen manajojin ƙwallon ƙafa da suka yi fice a wannan ƙarni. Sannan za ku ji cewar Zlatan Ibrahimovic ya ayyana yin ritaya daga buga ƙwallon ƙafa. Akwai labarin ɗan wasan ƙwallon ƙafa wanda ya zarce kowane mai buga ƙwallon ƙafa a mallakar mota mai tsada. Da farko ga jerin sunayen manajojin ƙwallon ƙafa da suka yi fice a wannan ƙarni. Na farko shine Pep Guardiola, ɗan ƙasar Sipaniya, ya yi fice a fannin kyawawan tsari da iya mallakar ƙwallo a lokacin da ake murzawa. Ya yi manajan kulob ɗin Barcelona da Bayern Munich da kuma Manchester City a halin yanzu. Tun dawowarsa Man City, ya mamaye harkar ƙwallon a ɓangaren Premier, inda ya lashe kofunan Premier da kuma wasu kofunan cikin gida.
Ya kawo wani sabon salon kai farmaki a harkan ƙwallo. Halin yanzu yana shirin cimma nasarar ɗaukan kofin zakaran Turai a fafatawar ƙarshe tsakaninsu da kulob ɗin Inter Milan a ƙarshen mako. Na biyu shine Jose Mourinho, ya yi fice a fannin samar da yanayi a fagen murza leda sannan kuma da dabarun buga ƙwallo. Mourinho ya sami nasarori a kewayen nahiyar Turai. Ya sami lambobi a club-club da suka hada da Chelsea, Inter Milan, Real Madrid, Manchester United da Porto da kuma Roma. Sai na uku, tsoho mai ran ƙarfe Sir Alex Ferguson. Da jin wannan suna sai a ce club ɗin Manchester United ko kuma Man U a taƙaice. Ya gina wata daula da ta daɗe a harkan ƙwallon ƙafa. Ya ci kofin Premier har sau 13. Ya sami matsayin manajan da ya fi samun yabo a rukunin Premier na ƙasar Ingila. Ya kai club ɗin Man U ta lashe kofin zakarun Turai a shekarar 1999 da kuma 2008. Carlo Ancelotti, kocin club ɗin Real Madrid, yana daga cikin manajojin club ɗin ƙwallon ƙafa da suka yi fice. Ya samu nasarori a shirin ƙasar Turai, ya yi manaja club club da suka hada hadda AC Milan, Chelsea, Paris Saint-Germain, Real Madrid da Bayern Munich. Ancelotti sau huɗu yana ɗaukan kofin zakarun Turai. Na biyar shine Zinedine Zidane, tsohon manajan club ɗin Real Madrid. Ya ɗauko kofin zakarun Turai sau uku a jere daga shekarar 2016 zuwa 2018. Zidane ya ɗauko kofuna da suka hada da na La Liga sau biyu da na hukumar ƙwallo na duniya na club club shi ma sau biyu. Zidane mutum ne mai nutsuwa da basirar sarrafa 'yan wasan ƙwallo wanda suka goge. Halin da ake ciki kuma, Zlatan Ibrahimovic ya ayyana yin ritaya daga wasan ƙwallon ƙafa na ƙwararru. Ibrahimovic ya bayyana yin ritaya ne a lokacin da yake ganawa da magoya bayan kulob ɗin AC Milan a ƙarshen wasa da suka yi da kulob ɗin Hellas Verona a San Siro, da suka yi nasara a kan Hellas Verona ɗin da ci 3-1 a ƙarshen mako. Ibrahimovic yana da shekaru 41 yanzu. Ya buga wasanni a manya-manyan club na ƙasashen Turai da suka hada da Juventus, Paris Saint-Germain, AC Milan, Inter Milan, Manchester United, Barcelona da kuma Ajax. Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.